Aisha Imam daga Sardauna TV. Idan wannan ne karon ku na farko da kuke kallo, ku danna mana like, ku subscribe. Muna cikin shirin nan namu ne mai suna Sana'a Sa'a. Yau mun kawo muku babban baƙuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Hafsat Lawal.
Barka da zuwa, Malama Hafsa.
Sannu, barka da warhaka.
Malama Hafsa, menene sana'anki?
Sana'a na hidiman business nake, catering and Afsiro yake catering service, hidiman abinci.
Ok, to masha Allah.
Sunan kamfani na kenan.
Ok. Amma me ya ja ra'ayinki kika fara wannan sana'a?
To, da farko dai zan ce alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Abin da yasa na yi makaranta, na yi College of Education Azare, so course ɗin da na yi home economic. So kuma bayan haka na je na koyi catering, na je School of Catering. So abin da ya ja ra'ayina kenan.
To, masha Allah. Kina da ma'aikata ne?
Ina da ma'aikata.
To kamar suna kaiwa mutum nawa haka?
Suna kaiwa uku, huɗu.
Ok, to. Akwai abokin cinikin da kuka taɓa samun matsala da shi a wannan ɗin business ɗin?
Eh to, akwai, ai ba a rasawa.
Haka ne kam.
Akwai wani zai gaya miki magana. To bayan da kika yi haka zaki indo ki yi haƙuri da abin da ya faɗa. To in dai kana hidiman business, dole sai ka yi haƙuri.
Gaskiya.
Abin da ka yi haƙuri za ka yi achieve ɗin abin da kake nema. Idan baka yi haƙuri ba za ka achieve ko duk abin da kake a rayuwanka ba. Amma in ka yi haƙuri za ka achieve. Wani customer zai zo zai miki complain, zai ce miki abu kaza bai yi ba, abu kaza bai yi ba. Ke da kike kullum za ki fito ki ce masa ka yi haƙuri, za a gyara. Wannan kuma in kina yin kika ga yana masifa yana kawai za ki kawai ki walk out, kawai ki rabu da shi. Amma wani ka ba shi haƙuri zai ce ba da, ko kuma wani ya ga kuskure zai miki magana ya ce, "Hajiya, abin da aka haka kaza kaza, dan Allah a gyara." Miki masa to a yi haƙuri, za a gyara.
Haka ne kan, dama zama da mutane sai a hankali.
Haka ne.
Kina karɓan kuɗi ta hanyar zamani ne?
Ina karɓa.
Masha Allah. Kina ba da bashi a sana'anki da ke yi?
To, bashi kan ina bayarwa. Ana karɓa. Ai sana'a, kowane sana'a ana ba da bashi. Ba a sana'a ba a ba da bashi.
Haka ne.
Kowane sana'a akwai bashi. Akwai wanda zai ce miki ki yi haƙuri, bai da kuɗi, yana jin yunwa. Akwai wanda zai miki ce dan Allah ki taimaka masa, irin wannan abin abincin da kake ya zama kamar sadaka ne. Ba za ka zama to kana koron kowa a gurin ka ba. Wanda zai ce miki ki yi haƙuri, bai da kuɗi, kuma dole ki taimaka masa saboda yunwa yake ji. To wani kuma zai ci da ga har abada ya tafi kenan. Akwai wanda kuma zai miki fake alert. Kuma mu fake alert ya kai sau biyar a shago.
Kai?
To bayan da kai sai ka ɗauki kaddara, haka Allah ya so.
Gaskiya. To kina ma ƙoƙari, don gaskiya ba kowa ne yake ba da bashi ba.
Wallahi na ba da bashi.
Saboda mutane da saboda irin wannan a ci a gudu ba a kawo kuɗi ba, a yi fake alert suka daina ba da bashi.
Sosai. Yana faruwa da ni ma sosai. Ana haka, yana faruwa da ni ma sosai.
Ya kike ji da tsadan kayan nan?
To, za mu ce da alhamdulillah, bayan da aka yanda yake yi ne zaka yanzu ko da ka ce wa customer ba ya tsada, su ba sa yadda. Su da yanda kake ba su abu haka suke so. Ba sa su ga ka rage quantity ko kuma wani abu ya ragu, su ba su damu da tsadan abu ba. Su dai kawai abin da suke so ka ba su abin da suke so. To wata ran dai haka dai haka haka dai inda ka gode wa Allah, in Allah ya sa maka albarka abinka shikenan. Tsadan abu kan ana fama, amma to bayan da ka iya.
Haka ne.
Kuma ka ce za ka kara musu kuɗi, sai ki ga sun ja baya sun gudu.
Eh, haka ne. To. Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi.
Yanzu da sana'a da aikin gwamnatin aka ce ki zaɓa, wanne za ki zaɓa?
To, zan da ce sana'a. Saboda aikin gwamnati sai a hankali, yanzu ka yi karatun ma baka samu aikin gwamnati ba.
Haka ne sosai.
Balle baka yi ba. To yanzu aka ce miki yanzu wani yana ɗaukar kamar misali a ce miki yana ɗaukar 100,000. Ke idan Allah ya dafa miki a sati sai gida ke samu wannan 100,000 nashi. Aikin gwamnati ma yana da kyau. Amma gaskiya business ya fi.
Ba laifi gaskiya.
In kana aikin gwamnati sai ka ƙara da business. Saboda wata ran kai ritaya sai ka rasa ya zai ya riƙe ka.
Sosai, haka ne. To masha Allah, Allah ba da sa'a.
Amin ya rabbi sama.
Wani shawarwari zaki bayar wa masu sana'a haka?
To masu sana'a dai zan ba su shawara, duk abin da za ka yi sai ka yi haƙuri. Hannun da ya ƙirga riba zai ƙirga faɗuwa.
Haka ne.
In mutum ya zama to mai haƙuri zai achieve duk abin da ke so. In kana sana'a ka ce kana so ka yi want to make it now. Kana sana'a kana so yanzu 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 yanzu, sai Allah.
Gaskiya.
Mutum ya zama to mai haƙuri, mai ladabi, mai kamala. In kuma kana business ka san da ka yi attach ɗin customer ɗinka. Ka zama to normal relationship da customer.
Sosai.
Saboda customer ka zo kana ɗaure fuska ba zai ƙara zuwa gurinka ba. Amma da kai wasa da dariya, kar ka bari a rena ka. Kuma kai ma kar ka rena customer. Kar ka tsaya kuma ka zage kana wasa da dariya har su gaya maka magana. To idan har baka zage kana wasa da ba za su gaya maka magana ba, yadda kai ba ba za ka gaya musu magana ba. Amma ka zama to friendly with everyone.
Kar ka faɗa, ko da sun zo maka da faɗa, ka ce musu sai haƙuri, sai su tafi a rabu lafiya.
An ce ai ba a faɗa da abokin ciniki.
Kwarai da gaske.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi.
Masu kallon mu, ina fata kun ji daɗin shi wannan shirin da muka yi. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan program ɗin namu.
The Sardauna TV.